أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدر مدار العظيم. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na tadabbur. A cikin wannan shiri na saba da tadabbur ɗin shirin mu na gwalagwalan ma'anoni na ainihin jawabai ko kuma mu ce fatoyi na Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu daga littafin Jawahirul Ma'ani, wanda galibi tambayoyi ne na Sayyidi Aliyu Al-Harazimi, inda shi Tijjani shi da sahabbansa wasu wani lokacin yakan tambaya, ya ce an tambaye shi. To kuma kwana biyu dai ba mu shiri ba saboda matsalar ne to da na dinga fuskanta. To insha Allah za mu dora daga yau kuma. Wa ma'ana kauli shekhi, za mu tashi yadda Shehu Tijjani ke bayani akan salatuttuka na ainihin Sheikh Abdul Salam al-Mushishi, ko da yake magana wasu ma'anoni da yake magana. To za mu tashi ma'anar shehi, ma'anar faɗinsa da yake cewa Allahumma alhiqni bi nasabihi, Allah ka riskar da ni da nasabarsa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me ake nufi ka riskar da ni da nasabarsa a cikin addu'a? Ma'ana wuce Tijani ya ce huwa kaunuhu khalifatan, kasancewarsa khalifa anillahi ga Allah fi jami'il mamlakatil ilahiyya, a cikin duk wata mamlaka ta Ubangiji, bila shizuzin, ba tare da shizuzi ma shizuzi, ma'ana wani ya fita ba. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, da Allah ya faɗa, khilafa ishara ce zuwa khilafa ta insaniya a ban ƙasa. To kuma wannan khilafar ta fara da Annabi Adam, amma kowane lokaci ba a rasa khalifa na Allah a ban ƙasa har zuwa kan manzo Allah sallama, wanda dama duk wanda yayi gabaninsa ko bayansa wilayar ainihin khilafa ce ta manzo Allah sallama yake hawa a wannan lokacin. To shine yake magana muttasifan bi jami'i sifatillahi, mai siffantuwa da sifofi na Ubangiji subhanahu wataala baki ɗaya, wa asma'i da sunananta, hatta ka annahu ainu, har sai kaga kamar shine ma zai shine zai mukamin da manzo Allah yake cewa fa iza ahabbtuhu kuntu ko kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi haka. To wannan shi ake ishara zuwa gare shi, shi yasa ya ce ka annahu, ba ya ce fasarahu huwa ba, a'a, ka annahu zai zama kamar shine cikin tasrifi da abubuwa. Yawa a fahimci wannan. Fa hadha nasabuhu, wannan shi ake kira da nasabuhu min al-hadratil ilahiyya, wato nasabar Ubangiji, nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam a halara ta Ubangiji. Wa bi ibaratin, a wata ibara kuma, a wata expression din Shehu Tijjani shi ta ƙara radiyallahu anhu, shi Shehu na Shehu Tijjani yana cewa dalaba min Allah, kamar shi Shehu Abdulsalam al-Mushishi a wannan salati nasa da yayi yana neman Allah subhanahu wataala ne an yi haqiqahu, ya tabbatar da shi da nasabar manzo bi nisbatihi, da danganansa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama min al-hadratil ilahiyya, daga halara ta Ubangiji, wa tahaqququhu, da kuma tabbatar da shi bi hasbi zalika nasabi, da gwargwadon wannan nasaba. Wa hiya al-ulum al-muhammadiyya, ita ce ilimi na Ubangiji da sallallahu alaihi da ya bawa manzo Allah sallallahu alaihi wal awliya da waliyai. Fiha kulli shujana na ce a cikin dukkan wannan ilimin ala ana ba kowa ne ala qadar nasibihi wa mahtidihi, gwargwadon nasabarsa da kuma ainihin asalinsa. Fa gayatu ma yudraku minhu, shujana ce amma fa gayar abin da ake iya riska daga wannan ilimai isnani wa sab'ina, ano yanki 72. Wa qala aidan, a wata faɗa shujani na cewa radiyallahu anhu, faman wasala ila 66 min al-ulum al-muhammadiyya, wanda da Allah ba shi dama ya kai kimanin ilimi 66 daga ilmai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, au azida ko ya ƙara, to fala yadurruhu mujalasatul khalqi, a wannan lokacin zama da halitta ba zai cutar da shi ba, ala mukalamati wala zance da su. Kasan yawan cuɗanya da halitta musamman a wajen sufaye yana canja mutum, yana sa yi tasiri da shi da zaman da suke. To amma sai Tijjani ce a nan wurin idan ya kai wannan mukami to zama da su ba zai cutar da shi ba, domin ya wuce su iya cutar da shi. Don haka a wani lokacin fala ya samau illa min Allah, ba zai ji wani zance ba sai daga Allah. Wastawat khalwatuhu wa jalwatuhu, zahirinsa da baɗininsa, ko kuma ce khalwatuhu khalwarsa, wato baɗini kenan, inda lokacin da zai keɓe shi kaɗai, wa jalwatuhu da sanda zai fito cikin jama'a za su zamo daidai ne shi a wajensa, ba wani bambanci, domin baya kallon kowa, ya samu makamin fana'i kenan. Wa qala radiyallahu anhu, shi Tijani ce man adraka al-ilm al-awwal, ka sani cewa wanda ya riski ilimi na farko min al-ulum al-muhammadiyya, daga ilimi na manzo Allah sallallahu alaihi wa qassamahu, to kuma ya raba shi alasnaini wa sab'ina juz'an, yanki 72, ma'ana wancan ko wanda aka raba shi gida 72 nan, Sai ya san juz'i guda ɗaya min isnain wa sab'ina, ma'ana wannan guda ɗayan ilimi na farko sai ka ɗauke shi ka sake raba shi 72, sai ya san a cikin 72 nan again sai ka ɗau guda ɗaya. To falahu in arada, wanda ya san wannan ilimi na manzo Allah zama guda ɗaya cikin 70, sannan 70 cikin ɗayan nan, to zai iya fassara alqur'ani bisnaini wa sab'ina wajhan min at-tafsiri, da fuska 72 mabambanta na ma'anonin alqur'ani su. Wa hada bi jami'il ulumi zahira, zai kewaye da ilimi baki ɗayan su zahiri da baɗini. Hadha liman alima juz'an, cikin wannan fa wanda Allah ya sanar da shi ilimi na farko min isnaini wa sab'ina juz'an min al-awwal, min al-ilm al-awwali, daga ci suka kaso 1 bisa 70 ɗin nan a sake raba shi kaso 72. Fadlan anil alimi anil ilmi al-wahid, balle kuma a ce gaba ɗayan mutum ya san guda ɗaya daga ciki, ko balle kuma a ce ya san isnaini biyu au salasa ila akhir isnaini wa sab'ina har ya kai zuwa baki ɗaya. Fa'arifin nisba, daga ka san wannan nisba. Sannan faɗinsa da yake cewa wa haƙiƙini bi nasbihi, ka tabbatar da ni da nasbarsa ko bi hasabi, da danganansa. Bahaushe kan fassara kalmar hasabu da dangane, ya'ani yana nufin iza alhaktani bi zalikan nasabi, idan ka riskar da ni da waccan nasaba, to kuma ka tabbatar da ni da danganansa. Wal hasabu huna, abinda ake nufi da hasabu a nan, shi ya ce asharafu shine ɗaukaka. Ya'ani sharrafi ne, yana nufin ka sharrafa ni bi sharafihi, da ɗaukakarsa, da dangantakarsa, da sharafinsa, wato dangantakarsa. Wal muradu bi hadha sharaf, abin da ake nufi da wannan sharaf a nan shine ma tahabuhu, abin da kake bayarwa lahu gare shi fi hadhihi alhadrati, a cikin wannan halara, yani min al akhlaqi, na daga kyawawan ɗabi'u al ilahiyya na ubangiji, wal ahwal al aliyya, halaye madaukaka, wan nasamat zakiyya, da daɗaɗan ɗabi'u dai. In an ce annasamat, abu masu ƙanshi kenan, allati wanda ya tahaqquqi da ya, to zai zamo sayyidul alami, shugaba ne a duniya, bi asalihi, ga baki ɗayan duniya. Fa hadha huwa al-hasab alladhi talabahu, wannan shine danganan da shi Sheikh Abdul Salam al-Mushishi yake roƙo a cikin wannan salati nasa. Haka nan da faɗin sa da yake cewa arrifni iyahu, ka sanar da ni shi. Wannan ya ce talaban lil wusuli ila ma'rifati haqiqati ruhi, yana neman a sanar da shi haƙiƙa ta ruhin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ba haƙiƙar gayarsa ba. Fa hala gayatu ma yudrak, domin shine ƙarshen abin da ake iya riska, kamar yadda na faɗa a karatun baya, shi ne faɗa cewa wanda yake da mai san Annabi to zai iya tsayawa ne matuƙar ƙurewa, har annaba suna ƙurewa iya ruhi na sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallama, ba sa haura haka, ba sa iya zuwa su riski haƙiƙarsa. Kamar yadda shi Abu Yazid al-Bastami yake cewa da na yi ƙoƙarin na san haƙiƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da na kutsa cikin kogi na ma'arifa, sai na ga hijabai 1000 a gabana, kowane guda ɗaya in na kusance shi zan ƙone kamar yadda ainihin gashi yake ƙonewa a cikin wuta. Aka je ba shi irin wuta ganga-ganga kenan. In ta hama amlahu, abin da shi ne mana imla'i ya ƙare. Sun maƙala, sai shi ya ƙara cewa radiyallahu anhu, ar-ruhu, shi ruhi, duluhu masirati tis'u mi'ati alfi ami, yakan iya imtidadi kenan, ruhi faɗi yakan kai girman da zai kai kimanin tafiya shekara 900,000. Kazalika ardu, haka nan faɗin shi, tsayi da faɗi. Sun maƙala, sannan ya ce haza ruhul ari a fi arwahil arifin, wannan a cikin arwahu na arifai masana Allah kenan. Wa amma gairuhum, ya ce amma wasu su fakal hamamati, zai iya zama kamar girman tattabara ruhin su yake, au aqallu, ko kasa ma da haka. Wa amma maskanul arwahi ammatul mu'minin, amma mazaunin ruhi kan mu'minai da Allah yake, manzo Allah yana cewa al arwahu jundun mujannadatun, ku taska ce ko rinduna ce a taska. To da yake cewa to masaukin ruhin mu'minai, ammatul mu'minin ashabul hijabi, wanda suke ma'abuta hijabi, fa minas sama'il awwal ila rabi'a, daga sama ta ɗaya ne zuwa sama ta huɗu. Wa amma minar rabi'ati, amma daga sama ta huɗu, fa maskana arwahil arifina, to daga nan za a dinga jera kuma masaukai na arwahin masana Allah, annabawa, waliyai da sauransu, gwargwaron kowa matsayin da ya kai, gwargwaron yadda ransa zai yi sama. Abin da Shehu Tijjani mana ibla'i ya ƙare. Yace na ji kuma Shehu Tijjani yana cewa qala Shazali, Abu Hasan Shazali yana cewa radiyallahu anhu a cikin muhadaba da yake da Ubangiji subhanahu wataala, kamar yana cikin addu'insa yana cewa jalla jalaluhu, innal kafira Haƙiƙa kafiri, wa in lam yuhib da'i, wa in lam yujib da'i imanaka, ya Ubangiji, ko bai amsa fa kiran mai kiranka ba, faqad ajaba da'i sultanaka, ya Ubangiji, ya amsa mai kiran ikonka. Fal kullu mumtasiluna li amrika, ya Ubangiji, kowa yana bin umarninka fa, ko ya ki ko ya so. Ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha, kamar yadda Alqur'ani ya faɗa, babu wata dabba sai Allah ya kasance shi yake riƙe da makonkwadar gashin kanta. E, inna rabbi ala siratin mustaqim, Ubangiji na yana kan tafarki madaidaici. Fa kullu ma fil kauni dabbun, duk wani abin da yake cikin halittar Allah sunansa dabbun, mai diddike a bayan ƙasa kenan. Mutaharrikuhu wa jamaduhu, sawa'un yana motsi ko wanda baya motsi. Fa innal jamadat, domin su wanda suke daskararrun abubuwa kamar duwatsu da gidaje, gine-gine, ko kuma ka ce bishiyu da sauransu, ko albasa hala subhanahu wata'ala, Allah ya sa mata ruhi wanda mu la nudriku ha, ba ma gane ta. Yanzu ai ana iya gane wasu abubuwan da da ana tunanin ba su da rai, amma sai a ashe ka'inat hayya ne. Yanzu a jikinka kai kanka, in ka buɗe bakinka aka ɗau yawunka ko majinarka, kai jininka ma, in ka shi zaka ga akwai ƙwayoyin halitta billions a jiki wanda da ba a tunanin abubuwa ne masu rai. A yawunka nan akwai ƙwayoyin halittar da da yawa suna nan suna rayuwa baka san su ba, wanda in ba da su ma kai ba za ka iya rayuwa ba. A hancinka, a ko ina akwai ƙwayoyin halitta wanda suna da ruhi amma baka san ma da ba a gane ba, amma yanzu ana gane wasu, ana iya gane wasu. To wannan kenan. To a wannan lokacin shi jari ce an in ka lura akwai duwatsu ma da zaka ga girma suke yi, suna girma. In ka bar su da shekaru ka zaka tara sun ƙara girma, suna ƙara cin centimeters. To wannan kenan. Qala sallallahu alaihi to Allah ya sa musu wani ruhin da mu ba lalle mu gane shi ba. Wani wasu ilimin mu ya kai, wasu ilimin mu ba zai kai ba har duniya ta nade, saboda halittar Allah tana da faɗi, tana da asraru wanda shi kadai ya santa. Fa inal jawarata sun la nudrika wa tilkal arwahu hiya tammatul ma'rifata. Wannan arwahu kuma duk wani ruhi da ka sani sun tana da cikakken sanin Allah. Duk wani ruhi ko na kafiri ne ma ai ya san Allah. Asalin halittar ruhi, kamar yadda na yi wannan karatun na ga a can shekarun baya haka, karatukan mana azumukan baya, cewa shi asalin ruhi lokacin da kabe da shi jani ma yake faɗa din, cewa shi asalin ruhi da Allah ya halicce shi, ya halicce shi ne daga tsantsar tsantsar safa'i na Ubangiji, kuma ya sa mata ma'arifa da Allah cikakkiya. Ta yaya muke manta ma'arifar Allah da mu, ko ruhi yake mantawa wani ya zama kafiri wani zai zama mumini? Shi ne lokacin da aka sako shi duniya. Ana sako shi duniya, aka saka shi a jikin jiki, shi nurani ne, shi kuma jiki zulmani ne, duhu ne da shi. Saboda haka ana sa shi sai ya kasabin wannan ainihin zulmaniya din, sai ya manta da Allah. To shine sai Allah ya aiko manzanni su kira zuwa ga hanyarsa. Idan ka amsa, to sai ka dawo asalin ruhinka na asali, shine kadaf lahaman zakka da Allah yake faɗa a Qur'ani, wanda ya tsarkake ransa ya mai da ita asalinta ya rabauta. Wa qad khaba man dasaha, wanda ya ci gaba da tattake ta a cikin ƙazanta ya taɓe. Shine ma'anar wannan. Asalin ruhi shi tsarki ne da shi, an Allah ya rice shi daga cikin safa'i na ƙudurarsa. Don haka sai Allah ya kamar ya ba mu jarabawa ne, wanda ya ci wannan jaraba shine wanda ya wanke ran ya mai da shi yadda da yake, wanda kuma ya faɗi jaraba shine wanda ya bar ransa ya faɗa ƙasa. To wannan kenan. Wa tilkal ma'arifatu, wannan ma'arifa kuma tusabbihu, wa bi tilkal ma'arifa, da wannan ma'arifa ne arwahu na jamadatu da kowanne take yi wa Allah tasbihi. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wata sujuda wata take sujada gare shi, wata abudu take bauta masa. Wa in min shay'in la yusabbihu bihamdi, kamar da ya zo a cikin suratul Isra'i ko ba wani abu sai yana yi wa Allah tasbihi, yana masa tasbihi. To wannan arwahun ishara zuwa gare su kenan. Qala sallallahu alaihi wasallama, manzo bai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa lokacin da ya faɗa ga damo, kissar damo ko da balaraban ƙauye ya samu ya kamo damo a daji, ya zo ya jefar a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ya ce ya Muhammadu, ba zan amsa, ba zan yadda kai manzo ba ne ba sai dai idan wannan daman ya amsa kiran, ya ce ya yadda kai ne. Sai manzon Allah ya ce da shi ya dabu, bayan ba fa da rai ma ba, mu'jizar hawa biyu ce. Na farko an kashe daman, sannan manzon Allah ya masa magana kuma ya amsa, ya ce ya dabbu, ya damu. Sai ya ce da shi labbaika, amsawarka ya Rasulallah, amsawarka, wasa adaika, amsawarka kuma wasa adaika, arzikinka ya Rasulallah.
Ya zaina man wafal qiyamata, ya adan wanda ya riski alƙiyama, ma'ana ya adan duk wanda ya je alƙiyama, duk wanda ya je alƙiyama manzon Allah ne adansa. To haka yi ma wannan, yau haka yi manzon Allah kirari wannan dama. Qalahu, sai ya ce da shi, man ta'budu? Sai manzon Allah ya ce da shi, wa kake bautawa? Qala lahu allazi fis samai arshu, sai damo ya amsa ya ce wanda al'arshin sa yake sama, wa fil ardi sultanuhu, sultanin shi wato ikon shi yake ƙasa. Ko wannan shine amsar da damo ya fara bayarwa. Na san wannan ɗaya wanda yake wanda wa fil ardi, shi daman sai ya ci gaba da magana ya ce wanda ainihin wa fil hawa'i ruhuhu, arwahunsa suke cikin ainihin alhawa wa iska, wa fil jannati sawabuhu, ladansa yake a cikin aljanna, wa fil bahri sabiluhu, ko hanyoyinsa suke cikin ruwa. Qala lahu, sai manzon Allah ya ce da shi, to man ana, wane ne ne? Sai ce, sai qala lahu, sai daman ya ce da shi, anta ya rasulullah, kai ne ya manzon Allah, kad aflaha man saddaqaka, wanda ya gaskata ka ya rabauta, wa khaba man kazzabaka, wanda ya kareta ka kuma ya tabi. Fa aslama al-arabiyu, take sai balaraban kauyen nan wannan mafaraucin sai ya musulunta. Iz kana shart islamihi, domin sharadin musuluncin sa a nan ala kalamin dabbi lahu, ya sha musulunta saboda sababin wannan zance na damo. Falamma kallama, da ya masa zance aslama, ma'ana kamar Allah ya daura sharadin musuluncin sa da zancen damo ne. Sun maƙala sallallahu alaihi wasallam, Allah sallallahu alaihi yana cewa kulli shay'in ya'lam anni rasulullah, ya ce duk wani abu da ka sani a duniya ya san ni manzon Allah ne. Illa usati bani adama, sai masu sabo fa na bani adama wal jinni da aljanu. Shi yasa duk a cikin kana karanta mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga cewa duk inda ya haɗu da dabba to komai tsaurinta sai ta yi risuna gare shi sallallahu alaihi wasallam. Doki, raƙumi, masu mafaɗata da a rasa wannan manzo Allah sai tafi ga su. Kissar zaki da sauransu abubuwa da yawa da manzo Allah ya mu'amala da su na dabbobi. Wajhu shahidi, Shehu Tijjani ce abin da nake so in baka shaida, nake so in baka misali akan ibadatul dabbi, cewa bautar damo da yake wa Allah. Annal ƙauna kulluhu, cewa ka gane cewa kowane abu da cikin halitta yana bauta Allah. Wa kaza qadiyatul fili, yawwa sai ce haka nan qadiyar giwa. Hina kallamahu Nufailu bin Habib, lokacin da wani sahabin manzo Allah, wani kai balarabi da ake cewa da shi Habibi bin Nufailu bin Habib, ana cewa da shi Nufailu bin Habib al-Khas'ami, kabilar ce Khas'ama, kafin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi shi. Wa kana asiran, ya kasance shi a Abrahatu, shugaban sarkin Habasha, lokacin da ya zo zai rushe Ka'aba, ko shine ya kamo shi a hanya. Ila akhir al-qishir jari ce zuwa ƙarshen kissa, wa hiya ma'lumatan, sananniyar kissa ce a cikin littafin tarihi, ba sai mun ambace ta ba, amma mu bari mu ambace ta. Shi Jani ya faɗi ta ne saboda wanda suke magana da shi duk sun san kissa, to bari mu ambace ta. Kissar abin da ya kasance shine kowa ya sani dama cewa an yi manzo Allah amal fili, shekarar giwa. Me yasa aka ce masa amal fili? Saboda lokacin da shi Abrahata ya gina wani ɗaki saboda harka ta kasuwanci, sai ga mutanensa da ƙasarsa duk shekara sai su fita sai su tafi Makka, da wasu mutane suna biyowa ta ƙasarsa wanda ba 'yan ƙasarsa ba, sai su ce ina suke zuwa ne wannan, ba su tsaya a nan duk mu ci amfanin su ba. Sai a ce ai Makka suke tafiya. Me a Makka ne? Ce ai wani ɗaki ne na Allah, wani kakan Larabawa ya gina shi suke zuwa. To kuma lokacin Habasha su ne suke mulkin Habasha kuma suke mulkin Yaman, don haka wani sa'in yana Yaman. Don haka sai ya ce to in haka ne me zai hana bara mu gina, ba za mu gina mu ma namu ɗakin ba, sai kowa ya dinga zuwa yana. Sai ya sa aka gina masa Ka'aba irin Ka'aba. To wannan gina masa Ka'aba da aka yi, sai ya dinga tsare mutane, ya ce ku zo ku zauna, ga Ka'aba na gina muku. To wannan tsare da suka yi, sai suka ga ashe ma wannan mahaukaci ma wawa ne ma wannan sarki. Tsakar dare sai wani mutum ya tashi ya shiga ɗakin nan, sai ya yi kashi, sai da ya ci abinci mai tsami cikinsa ya ɓaci, sai ya shiga ya gudawa, sai ya ɗau yanki ya shafe gaba ɗaya jikin Ka'abar nan ta Abrahata da kashinsa. A daren kuma ya gudu. Da safiya ta aka zo ga abin da ya faru kaza kaza, sai ce wallahi sai na tafi har Ka'aba ɗin na tasu na je na rushe ta tunda suka yi min wannan iskanci. To shine ya ɗauki Ka'aba, ya ɗauki kai giwarsa da rundunarsa gaba ɗaya aka tafi. Ita giwar tasa ana kiranta Mahmudu. Ita wannan giwar da aka tafi da ita, saboda ita ce za a je a rushe Ka'aba, ita ce za ta dinga ture Ka'aba. Saboda haka da aka tawo hanya, to a hanyar akwai sarakuna da shugabannin ƙabilu da suka dinga fitowa suna tare shi.
Ɗaya daga cikinsu shine wannan Nufailu bin Habib al-Khasami, ya fito da rundunar sa dan ya yaƙi Abraha ya kora shi. To ina, ya fi ƙarfinsa, sai ya kama shi, ya ɗauko shi har dai kashe shi. Suka ce, a kai ka ƙyale shi, muka je zai iya mana amfani. Sai aka tafi da shi a cikin kamammun bayi, asirarru da aka kama. To ana zuwa, sai da aka je za a shiga Makka, da abin da ya faru, kissar doguwa ce. To almuhimmi abin da shi da nake so ishara a nan shine lokacin da aka zo za a shiga Makka, da aka juyar da ita kan ita giwar ta shiga Makka ta nufi Ka'aba, sai shi Habib Nufail bin Habib al-Khasami ɗin nan sai ya je kunnen giwar ya kama ya buɗe, sai ya ce da ita, ke ki sani wannan abin da zaki tafi ɗakin Allah ne zaki je ki rushe, to ki san ki shiga taitayinki. Abin da ya gaya mata a kunnanta ko kuma makamancin haka. Dan haka tana ana dukan da aka ce ta sai ta ki, sai ta durƙushe. Ka'idar giwaye ma ba sa durƙushe, amma ita sai ta durƙushe, an ce sai ta kwanta ma. Giwa durƙusa take, amma sai ta kwanta. Juyin duniya, aka ɗauko gatari aka dinga caka mata ta tashi. Ko wani gatari irin axe ɗin nan da ake mai kawuna, za ku ga mayaka suna riƙe shi, aka dinga sukanta da shi. Juyin duniya ta ki tashi, amma aka juya fuskarta ta kalle komawa Yaman, sai ta miƙe, sai ta tafi tana gudu. To wannan shine ishara zuwa cewa ita ma ta san Allah. Da Allah ya sanya maganar Nufaila a kunnanta, sai ya tunatar da ita ma'arifarta ta Allah, dan haka sai ta ƙi bin umarninsu. To wannan kenan. Wasu ila an tambaye shi Tijani radiyallahu anhu bima nasu, ga abin da yake nasu, yana cewa wa yajibu Allah yuwasil man lam turja mawaddatu. Kamar wani ne ya rubuto wa Shehu Tijani wasiƙa, yana cewa Shehu Tijani, ya wajaba kada a yi muwasala, kada a sada zumunta ga wanda aka zamo ba a ƙaunar cewa zai dawo da soyayya zuwa ga wanda ya sadar da zumuntar gare shi. Wa atilafu, ba a tunanin za a iya sabo da shi. Wa in ɗalabaka min al muwasalati, ko da ku shine yayi ne muku mu'amala da shi. La'anna fa'idatul muwasala, domin fa'idan zumunci da mutum shine a samu daɗin zuciya, to shi kuma ba za a samu daɗin zuciyar tasa ba. Wa amma man yuzhiru al-wudda wa yaktumu al-bughda, amma mutumin da yake bayyana ainihin soyayya, yake ɓoye soyayya, yake ɓoye ƙiyayyarsa, dan dole a ƙaurace masa. Dan haka sai aka rubuta shi wannan magana ila akhirih. Fa ajaba, sai shi Tijani ce radiyallahu ta'ala anhu, sai ce amma qadu mawaddatuhu, ce yanke alaka ta soyayya, wa atilafu, da saduwarsa, da bayyana masa adawa, da bayyana masa shakawa. Shi Tijani ce fala yahillu, bai halatta ba shar'an, a shari'a, wala ɗab'an, ko a ɗabi'a ta zamantakewa ɗan adam ma. Wala ya ta'atta li zai aqlin, bi zai yiwu ga mai hankali ba ma, wafirat tawajjuhi lizalika, wanda yake yana da cikakken ainihin hankali ya zamo yayi wannan abu. La'anna Allah subhanahu wata'ala nasaba hadha al-khalqa, shi ya ce Allah ya kafa wannan halitta ne fi ma'arad buruz sharri, cewa su dinga bayyana sharri. Za ka yi mu'amala da mutum amma sai ya dawo maka da mummuna. To dama haka Allah ya halicci halitta, ko kamar yadda shi Ibrahim yake faɗa a cikin wannan ko ajral azamin humu liyalla tarkana ilaihimu ballil ilahi farkana. Yace shi halittar Allah ya sanya izaya su dinga fita daga gare shi ne saboda kada ko da yaushe ma ka ji kai wani ai kullum sai ka manta da Allah. Shi mai kyautata maka, in ya zama da kowa a halittar Allah in ya zo yana kyautata maka, to sai ka manta da Allah, kai zata waɗannan halittar Allah su suke maka komai. Amma idan wannan ya zo ya makaɗa ka, wannan ya cutar da kai, ka ba wannan bashi ya cinye ka, wannan ma ka je gidansa da Allah ba ni bashin ya hana ka, ya zazzage ka, ko wannan ma da gangan, ga abubuwa dai irin wannan, to sai ka gane cewa ba mai yi sai Allah, kamar da Bahaushe yake faɗa, ba mai yi sai Allah. Sai ka koma zuwa gare shi. In ka roƙi Allah, shi kuma sai ya tirsasa halitta sai su yi maka abin da yake na gari. To wannan shine ajral azaminhum liyal la tarkana bal ilayhi muballil ilahi farkana, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin Ruhul Adabi. To shi ma Shehu Jani ce dan haka Shehu Jani ce an ka halittar Allah nan, Allah ya kafa wannan halitta ne a cikin bujirawa ta bayyana sharri daga gare su da kulli ahadin, ga kowa. Wa in kanu ahli khairin, ko da ku ahalin alheri ne, to wata rana sai sun yi maka abin da yake ba na daɗi ba. Li'anna Allah lahu tajallin, saboda mai Allah yana da tajalli fi kulli waqtin bi amrin ma'lumin, a cikin kowane lokaci da lamari sananne. Wala ya khalu kullu waqtin min tajallihi, kowane lokaci yana da tajallinsa. Bi sharri min ba'd khalqihi, sai sharri sai ya fito daga sashen halittarsa.
To saboda mai limu muqawamata zalika, dan mutum yayi muqawama, ya faɗa da wannan abun, ya kare shi. Wa muqabalatuhu bi sharri, ko muqabalarsa da sai ne ce wa muqabalatuhu bi sharri, kayi muqabalar wannan abun da sharri, ma'ana kayi muqabalar sharri da sharri, ayi maka sharri kai ma ka saka da sharri. Shehu Tijjani ce fihi dararun kabir, akwai cutarwa mai girma a ciki, alal aqil, ga mai hankali. Lakin al aqila, sai dai mai hankali, ya lazama taslim, kawai shi yana abin da ya lazumce masa shine ya mika kansa ga umarnin, ga al'amarin Allah, fi ma arada min khalqi, cewa Allah ya yi fa cewa shi yasa idan haƙurin mutum ya kai haƙuri da yaddar mutum ga Allah, ko me aka yi wa mutum, to wanda ya cutar da kai din ba za ka kalle shi ba, sai ka ɗauke shi ma a matsayin masoyi. Saboda me? Kana ganin Allah ne ya zaɓe shi domin ya jarrabe ka ta hanyarsa, ba dan wai shi yana da tasiri ko zai iya cutar da kai ba. Shine ma'anar wannan miƙa wuyan ga Allah. Kamar Annabi Isa yake cewa wai idan ana rawaitowa ko masu faɗa suna cewa wai idan mutum ya kwaɗa maka mari, to a kuncinka na dama, to juya masa na hagu ya kwaɗa maka mari. Ba shi ya mare ka ba, Allah ne ya mare ka, domin shi ne ya sa shi ya yi wannan abu. Ko haka Maulana shi bara yake cewa idan kanat al aqdaru min malikal mulki fa sayyara indi ma yusiru wa ma yubki. Idan dai kaddara daga Allah take, to ai ɗaya ne da abin da zai bata maka rai da abin da zai bata da abin da zai faranta maka rai da ɗaya ne. To a nan zaka gane abin da ake magana cewa shi mai hankali ya miƙa lamarin sai zuwa ga Allah, wa tawadu'u, ya kankan da kai gare shi, wa izharul lini, da bayyana tausasawa, wal irada, da ɗauke kai, wa arid anil jahilina da Allah yake faɗa a Qur'ani, ko fa afu anhum wasfah, ga nan duk ayoyi a Qur'ani makamanta. Wa bizalika yanju, to idan kai haka sai ka tsira min awari da sharrihi, daga abubuwan bujarawa na sharrin Ubangiji subhanahu wataala da yake bujuro da su. Wa amma man qabalahu bil muqabalati, amma idan sharri ka dinga muqabalarsa da sharri, bima baraza lahu min al khalqi, da abin da Allah ya bayyana maka da shi ta hannun halittarsa, fala yazidu alaihi illa shiddatan, to abin da zai kara maka sai tsanani, wasiqilan da nauyi, uqubatan, dan me? Dan Allah ya maka uquba saboda abin da kai ka yin ta'arrufi a gare shi na ubudiyya, baka yarda kenan zai iya jarraba ka ba, dan haka duk abin da aka yi maka sai ka rama. To idan baka kankan da kai ga Allah ba, to sai Allah ya ƙara maka nauyin wannan abu, sai kaga kullum a cikin rigima kake da mutane, kullum sai a ce wani fashi da haƙuri, wani fitina ne da shi, wani faɗa ne da shi. Saboda me? Saboda baka yi izani ga Allah ba. Amma wanda za a yi ta cutar da shi kuma a yi ta cutar da shi yana haƙuri, sai ka ji mutane suna yaban sa, kai wani Allah ya saka masa da alheri, wani haƙuri ne da shi, kai Allah. To Allah ya fara sauƙaƙe maka. Kana zaune kuma in wani yazo zai cuce ka, sai mutanen nan su taso su ce kai don duk haƙurin mutumin nan ka dinga yi masa kaza, sai kaga Allah ya ije maka kuma. To kaga ya rage maka kenan da ka yadda cewa shine yayi. To wannan kenan. Ya huddaha, Allah yana karkatar da wannan abin ne bil inkisari wat tawadu'i, da kankan da kai da kuma nuna kai ba kowa ba ne kai. Fa innal muqabalati bi sharri khurujin inda haddal ubudiyya. Shi jani ce in kana saka mummuna da mummuna, to ka fita ne daga haddin ubudiyya, bauta ta Ubangiji subhanahu wataala. Wa yakunu sahibu fi zalika bi manzilati man yazidu al-hadaba lin-nari, misalin wannan misalin wanda yake ƙara wa wuta itace ne, tana ci ka dinga ƙara mata wuta, la tazidu ishdalan, ba abin da za ta ƙara sai ya ƙara ruruwa. Wa amma man qawama, amma wanda ya muqawama da ita bit tawadu, da kankan da kai, wal inkisari, da nuna cewa shi ba kowa ba ne ba, wallini, da taushi, rufi'at, shikenan sai wutar ta mutu an qurbin, da kusan lokaci. Dan haka fallazim, shi ya ce abin da yake lazimi ga bawa, idza alima min shakhsin shiddatul adawati, in ya san wani bawa yana masa tsananin adawa, an yi arada anhu, ya kauda kai kada ya kula shi, aw yuzhiru lahu lina, ko kuma ya in ba zai, in ma yana da ƙarfin iko. Wato mataki na farko shine ka fara kau da kai, kar ka kula shi. Mataki na biyu, idan ya yi maka sai ka mishi, sai ka saka masa da kyakkyawa, wa atbi'il sayyi'atal hasanata tamhuha, ko kuma muƙami na ihsani kenan, wanda ya cutata masa, wa asin ila man asa ilaika kenan, ko ka kyautata wa wanda ya munana maka, wannan kenan. Wal yakun khaifan min khalqihi, bai kasance aw yuzhir lahu lina wa irada faqat, afwan na yi tsallake, aw yuzhir lahu lina aw al irada faqat, ko ya nuna masa taushi ko kuma ɗauke kan gaba ɗaya. Yanjuhu min zai tsina min sharri, daga sharrin sa. Wal yakun khaifan min khalqi, ya kasance yana tsoron halittar Allah. Fa innal khalqa musallatuna bi taslidillahi, ha Domin su halittar Allah abin salladawa ne da taslidin nan na Ubangiji. Dan haka fala yanfa'u fihim, ba abin da yake musu amfani sai kau da kai, amma hum fi, daga abin da suke cikin sa na sharri. Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yadda, yana cewa lamma afautu, lokacin da na yawa masu, lamma afautu wa lam ahqid ala ahadin arahtu nafsiya min hamlil mashaqqati. Lokacin da na yi afuwa, ban yi hikidi na ɗaure wani a zuciyata ba, sai na hutar da raina an hamlil mashaqqati, ga ɗaukan abin da yake mashaqqa, wato na wahala da gajiya. Inni uhayyi aduwi inda ru'yatihi kai azhabu ko kai uzhibu sharra anni bi tahiyati. Yace nakan gaishe da abokin gabata lokacin da na gaishe, ah wane na gajiya, na san abokin gabana ne, amma in gaishe shi, kai uzhiba sharra, dan in tafi da sharri, anni gabari na, bi tahiyati, ta hanyar wannan gaisawar. Walastu aslam, ban kasance ina kuɓuta ba, min khillin, daga abokina ma wanda yake badaɗina, shi kansa wanda yake masoyina, ban fa kuɓuta daga shi ba. Shi kansa wata rana fa ina samun matsala da shi, yusadiqu ne, wanda abokina ne yana musadaka da ni. To fa kaifa aslam, ta yaya zan kuɓuta kuma min ahlil adawati, ga wanda suke dama ba sa ƙaunata, adawa suke da ni? Saboda haka mutum ya bayana cewa abokinsa ma, masoyinsa ma, wata rana sai ya bata masa rai, to balle kuma mun adawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ra'asul aqali, shi kan hankali ba imani da Allah subhanahu wataala shine at-tawaddud ila nasi, soyuwa zuwa ga mutane. Kulna, muka ce, fal wajibu awwalan, abin da yake wajibi farko, idfa'i sharrihim, shine ka fara bici sharrin su, kamar ka yayyafa masa ruwa, bil ihsani ilaihim, ta hanyar ba su abu na ihsani. Wa illa, in ko ba haka ba, fa bi izharil lini, alal aqalli ka nuna musu cewa kana tausasa musu, kana kankan da kai gare su. Wa illa, in ko ba haka ba, fa bil iradi, ka barin kau da kai, an muqabalatihi bi sharri, da muqabalarsa da sharri. Fal maratib, shi jare ce martabobin mu'amala a irin wannan muhallin guda uku ne. Ta farko ita ce wadda Maulana subhanahu wata'ala, majibincin lamarin mu Allah, yake cewa idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم. Allah yana cewa idfa billati hiya ahsan, ka ture wadda take mummuna, billati hiya ahsan, da wadda take kyakkyawa. Fa izal, in kai haka, shi Allah Ubangiji ya ce, fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatan, sai kaga wanda tsakaninka da shi akwai adawa ya dawo ka annahu waliyyun hamim, kamar ka ce shi majibincin lamarinka ne, masoyi. Wa ma yulqa shi Allah subhanahu wataala ya ce fa ba wanda zai gane wannan sai ba wanda zai samu wannan sai wanda yake mai haƙuri, kuma ba sai samu wannan mukami sai wanda yake mai babban rabo. Ko wal martabatu saniya, martaba ta biyu shine faɗin Allah subhanahu, shine allin wa tawadu ɗin nan da muka faɗa, shine bayan ka shi wannan shi ce martaba mafi ɗaukakiya, waccan ta farko kenan. Ta biyu shine ka bayyana allinu wa tawadu, kankan da kai. In baka iya kyautatawa ba ma, to in bayan sun sha, in baka biya su kuɗi bayan sun cutar da kai ba ma, to alal aqallu kuma sai ka sako martaba ta biyu, shine ka nuna kai baka damu ba, kana ta samu habawa ne, ai ba haka abin yake ko. Wa hadhihi martabati, wannan martaba shine Allah yake cewa khuzul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Ko ka riƙe afwa, wa amur bil urfi, ka dinga umarni da ke ai ba haka ya kamata ku yi ba, kamata ya mu zamo abokai, kamata ya kaza kaza kaza. Wa qala subhanahu wa ta'ala fiha, Allah yana faɗa a cikin wannan ita ma muqamin, wal kazimin al gaiza wal afina anin nas, da masu gimtsa fushin su kuma suna afuwa ga mutane. Fi hadhihi al martaba, a cikin wannan martaba. Wal martabatu salisa, martaba ta uku kuma shine irad, kankan ɗauke da kai, shine wanda muke cewa wa arid anil jahilina. Ko kuma khairu misalin a ce fi hadhihi martaba, a cikin wannan martaba ta kankan kautar da kai ga jahilai wanda ba su san ka ba su kai maka abu, shine kamar kadiyar abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Suhail dan Amru. Shi Suhail dan Amru ɗaya daga cikin shugabannin kafaran Maka kafin ya musulunta. Da aka zo a sulhul Hudaybiya da muka yi magana sa wancan karatun mu na baya, da aka zo sulhul Hudaybiya da suka ce manzon Allah ba zai shiga ba, sai suka ce da shi to amma a zauna a yarjejeniya shekara mai zuwa ka dawo. Sai aka ce a ɗau alƙalami a rubuta. Sai da Ali yana rubutu, sai aka yi masa shifta, ana yi masa imla'i, aka ce ya rubuta haza ma ahada. Ina so in ka kissar kawai ga shi Tijani. Haza ma aqada alaihi Muhammadur Rasulullahi Suhail bin Amr. Wannan shine alƙawarin da Muhammadu manzon Allah yayi da Suhail dan Amr.
Suhail dan Amr yana jin an rubuta haka sai ya ce ha, ya ce ai da mun san Rasulullahi ne kai, ai da ba mu zo wannan rubutun ba, ma da tuni mun sallama maka, ai ba mu yadda ba ne ba. Dan haka ka rubuta sunansa da mahaifinsa kamar yadda sunana da na mahaifina. Haza ma aqada alaihi Muhammad bin Abdullahi Suhail bin Amr, haka zaka rubuta. Sai da na Ali ya ƙi rubutawa har sai da manzo Allah ya nemi ina ne wajen da ka rubuta, ya nuna masa, sai manzo Allah ya sa hannunsa mai girma ya goge. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka zo irja alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliya wa anzalallahu sakinatahu ala rasul ala mukalbati taqwa da muka faɗa da a baya ɗin nan. Wannan ya nuna tawazu'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da ya ƙarya Suhail dan Amr ya ƙaryata shi, to amma sai manzo Allah ya goge, ya ce a rubuta sunansa, ya tawazu'i, ya kankan da kai, ya ce a cire suna Rasulullahi a bashi a Muhammadin sazalla. Fa hadha la'iq, wannan muqami shine ya dace da muqamin. Wa ma'ana kalimatu taqwa, Shehu Tijjani ya ce abin da ake nufi da kalimatu taqwa a waccan aya alladhi shira ila anna alqur'ana, shine wannan kankau da ka wa alzamahum, manzo Allah ya lazumta musu kalimatu taqwa, shine tawazu da kankan da kai. Duk da kalimatu taqwa tana nufin alqur'ani, tana nufin la ilaha illallah, to amma anan yawa afuwa saboda service na zan ƙara shi saboda yan nukudodi ne suka ƙare suka rage ko shi. To anan ma'anar kalimatu taqwa tana nufin kankan da kai, wa alzamahum kalimatu taqwa, duk da asalin ma'ana tana nufin la ilaha illallah. To amma Qur'ani shi jani ce yana da tafsirori da ta'wilat mabambanta. Abinda shi jani mana imla'i ya ƙare da Allah ta'ala anhu wa huma yace daga abinda shi jani mana waƙa a cikin irin wannan ma'ana shine idza kunta qutur ruhi summa hajartaha fa kam talbasu ruha allati anta qutaha satabqa baqa an-nar fil ma'i aw kama ya'ish bi gadran mafawiz hutuha. Idza kunta qutur ruhi, idan ka kasance kai ne abincin ruhi na, sannan kuma ka guje wa ruhin, falam talbasu ruhu, dan haka ruhin ba za ta zauna ba, saboda me? Kai ne qutaha, kai ne abincin ta, kuma babu kai. Satabqa baqa an-nari, za ta wanzu wanzuwar wuta fil ma'i a wuta, ma'ana za ta mutu kenan. Au kama ya ishi bi gadranin mafawiz huta, ko kamar yadda kifaye suke yin rayuwa a cikin kwarin da ruwa ya kafe, kaga kifaye dole su mutu. Kamar yana shi jani yana nufin yana hanina ne zuwa soyayya. Shi jani ke cewa ma'anar wannan baitocin shine muhibbu, shi masoyi, idan kana qutu ruhihi mahbubuhu, idan abincin ransa ya kasance a masoyinsa, to ru'yatan wa shuhudan wa muladafatan wa wusalan, ta hanyar ganinsa da shuhudinsa da tausasawarsa da wusuli da shi, sannan kuma hajarahu, sai ya kaurace masa, to fa inna ruha la tabqa illa ka baqa inna, ransa ba za ta wanzu ba sai kamar yadda wuta za ta wanzu an sa ta a ruwa, ko kuma kamar yadda kifi yake rayuwa bayan kwarin da yake rayuwa ruwan ya tafi. Fa innahu yamutu min hini, zai mutu take. Au kama kala, kama yadda Shehu Tijjani yake faɗa, ruhul muhibbi wa kadhalika ruhul muhibbi tamutu fihi ne, haka nan za ta mutu inda alhajir, lokacin da masoyin ta ya batta. Abin da Shehu Tijjani mana ibla'i ya ƙare, sai mu tsaya a nan, mu tashi akan wasu baitoci shi ma da aka tambaye Shehu Tijjani gobe bi iznillah. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina.